عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى فقت عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم فإني به فزت. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa masu saurare mu a daidai wannan lokaci, sauti kenan na Fitiyanu Khuddamul Faida kuke saurare a ƙarƙashin jagorancin Za'imul Harakati Tijaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, Maulana Ashai Alhaji Abdulwadud Najli Sheikh Harun Muhammad bin Umar Attijani radiyallahu anhuma, wadda kowace safiyar Lahadi take kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci da zantukoki akan at-tasawuf wa turkus sufiya. Alhamdulillah, yau kuma kamar kullum muna tare da ku a cikin watan nan mai albarka, Rajabul Fardi, 15 ga watan Rajab, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1436, wanda ya yi daidai da 3 ga watan nan na Mayu, bi ma'ana Mai kenan, miladiya 2015. Alhamdulillah, muna tare da ku kamar yadda wancan sati muka nuna muku, a cikin watan wannan wata mai girma aka haifi shugabanmu, shine shugaba wadda ya karasar da rayuwarsa a cikin hidima na addinin Musulunci, a cikin soyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai matsayin yana gaya ma duniya baki ɗaya, yana cewa ainihin fa'asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Umma Kulsumi walau kana Maryama. Ya ce ni na zabi soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma bayan waninsa. Ya ce kai, ko da matsayinka ya kai mata na guda biyun nan amarin ganawa, Ummu Kulsum da Maryam, ya ce na zabi soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan soyayyenka. Maulanmu kenan a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kai wani wuri yana cewa, ya gaya ma duniya yana cewa wa maza ala barhamu yusni alaika ya Muhammadu ainal madihi ya man lahul fatuhu. Ya kai wani wuri kuma yana cewa, ya ce ya lumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min mi'shari ma zuktuhu sabba ala annani radin bi an kila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba iza kunta tasfuli wa jambuka salihun faqad tafi'at ma awqadu kulluhum harba. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce wai yalumuna ni jahalan, mutane suna zagina kan jahilci. Wannan ya ce Ibrahim ya cika kaza kaza, ya ishe mu kome annabi kaza kaza, yana gwada mana shi ya fi kowa son annabi ne ko menene, ana ta zagina ban san abin da nake ciki ba. Ya ce jahalan, wannan zargi suna zagina ne kan rashin sani. Ya ce wa aikantu, amma fa ni na sakankance na tabbatar da cewa anna man tajarra'a min mi'shari ma zuktuhu, cewa duk wanda ya kwankwadi kashi ɗaya daga cikin ɗayan 10, misali abu ne 10 sai aka fidda ɗaya, ɗayan nan kuma aka raba shi 10, aka fidda ɗaya, ya ce to ɗayan ɗayan 10 daga cikin abin da ni na sha nake soyayyen annabi, da za ka sha ɗayan ɗayan 10 a ciki, ya ce sabba, da kai ma ka yi soyayya. To amma kasancewanka baka dandani abin da na dandana ba, shi yasa kake ganin kaman ina jahilci, ina damun mutane da soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau a cikin wannan wata ne aka haifi wannan gwarzo wanda malumman Masar da kansu suka ce masa Sheikhul Islam. Ana cewa Shehul Ifiriki, ana ce Ustaz Ibrahim Anyas, kaza gashi gashi. Malumman Masar suka ce a'a, wannan ya kai a bashi Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi amin. Wancan sati Mala ya karanto mana tarihin haihuwarsa, a yau kuma muna tare da Limamin Bari-bari na Ashanti Region baki ɗaya, kuma shine limamin Hulanawa na Ashanti Region baki ɗaya da Wangarawa baki ɗaya.
La shakka fi.
Shine limamin su, ko da suna da limami, to shine limamin limamin su.
Na'am, ka gyara Allah.
Wane ne wannan limami? Shine limamin Bari-bari na Ashanti Region da Hulanawa da Wangarawa, a Sheikh Alhaj Al-Imam Abubakar Siddiq bin Hussaini Sharif Almarhum, shine wanda zai amfanar da mu a yau a cikin karamomi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Akarmakalla, in ka shirya sai mu ce faltatafaddal mashkuran wa jazakallahu khaira.
Alhamdulillah wa jazakallahu khaira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗauko mu wancan sati lafiya, ya kawo mu wannan sati lafiya. Muna a cikin addinin Musulunci, muna kan aƙida na istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, wanda iyaye suka ɗora mu a kai, alhamdulillah. Muna kuma almajiran nan na shugaban 'yan Tijjaniyan Ghana al-Islamiyya, shine Za'imul Harka, ashe Alhaji Abdul Wadudi Sise Zaman. Mun gode ma Allah haka. Dan uwanmu a Sheikh Malai Kililu, ka ɗora mu akan hanya, ka gaya mana zance na masoyinmu wanda yake ya tsoke mu, ya bi jini, ya bi ƙwaƙwalwa, ya bi kashi, ya bi ko'ina. Muna gode ma Allah akan haka. Zantukoki na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wallahi la tu'addu wa la tuhsa. Mutum bai iya lissafa ta, ba zai iya kuma ya kiyaye ta ba. Alhamdulillahi, Shehu Ibrahim dai maulanmu ne, maulanku masoya, Alhaji Ibrahima ɗan Alhaji Abdullahi Inyas, yaddan Allah ya tabbata gare su, ya zo duniya kamar yadda Malam ya faɗa wancan sati, mun yi zance Shehu ya zo duniya. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya zo duniya a wata ƙauye da ake ce masa Ɗaiban Yasin. Wannan Ɗaiban Yasin, mahaifin nan nasa Alhaji Abdullah shine wanda ya gina wannan gari, ya assasa ta, shi ya fara zuwa ya nome wannan fili, ya gina gidansa a wannan, ya gina zawiya, ya gina babban masallaci a wannan wurin. A sa'annan bayan Allah aka karyo zuwa gare shi. Saboda me? Saboda irin alherinsa da kuma tsoron Allahnsa da wilaya wanda take mai girma da Allah ya danka a hannunsa. Maulanmu ya zauna wannan wuri, a wannan wurin ne aka haifi wannan gwarzon malami mai suna Ashe Alhaji Ibrahim Yans, Kamusu Shari'at wal Haqiqa, radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa annabi amin. Wannan gari aka haife sa, wannan gari ya tasa, garin uwarsa da ubansa kenan, wanda inda aka binne cibiyansa kenan. Har yau har gobe in ka tafi Kaulaha za ka je ziyara a wannan wuri, ka ga yadda wannan wurin yake. Akwai inda ma aka binne cibiyan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu bayan an haihu sa a duniya. Da aka samu wannan cibi aka binne a wannan wurin, an samu wata itaciya ta tsiro a wannan wuri. Wannan itaciya da ta tsiro tana nan, tana nan, bayan wafatin Shehu da karnin Shehu ya cika, wannan itaciya ta faɗi. Ana amfani da itacen nan, ana amfani da ita zamanin da Shehu ke raye, ana amfani da ita zamanin da ba Shehu duniya. Wannan itaciya tana da karama ita ma kanta, saboda da aka bisa wannan cibi a wannan wuri, itacen nan ya tsiro. Idan bawan Allah ba ya da lafiya, kowane irin ciwo ne, in an sassaki wannan itaciya aka jika aka bashi yasa zai samu lafiya. In mace ne ba ta haihuwa, in an sassaki wannan itaciya Aka jika aka bata, za ta samu haihuwa. Duk irin abin da ya damu bawa, in ya yi tawassuli da wannan itaciya a wurin magani, Allah zai warkar da shi albarkan wannan bawan Allah. To akan haka mun samu labari a wurin babban yayan su Shehu wanda ake ce mai Shehu Muhammadu Khalifa dan Shehu Abdullahi Inyas, yana cewa asalinsu su Shehu Ibrahim da ubansa da kakanninsa sun fito ne daga Larabawa. Wannan wani bawan Allah ne wanda ke zaune a kasan nan na Jazair, shi kuma yana a cikin ‘ya'ya ne na sarakuna. ‘Ya'yan sarakunan nan kuma suna cikin ahalun nubuwa, mazuwa annabci na gidan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunansa Radal Akbar. Wannan bawan Allah shi ne wanda ya yi ƙaura daga ƙasar nan na mamlakatu Saudiya, ya taso yana yawo a cikin sassekun nan na talikai, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, har ya zo ya sadu da wani gari mai suna Senegal. Da ya sadu da Senegali, ya shiga nan ya fita nan, ya zo ya sadu da wani sarki ana ce mai Dammerkajor. Wannan zamanin wannan sarki, wannan bawan Allah ya je ya zama bakonsa, ya mai da shi bako, ya zauna wurin shi zamani mai tsawo. Wannan bawan Allah da ya ji daɗin zama da wannan Radal Akbar, sai na da wata ɗiya mai suna Jila. Wannan Jila sai ba wannan bawan Allah ya aure ta. Bayan ya aure ta, sai aka sa mata suna, yana ce mata Anisati, Anisati, Anisati. Wannan zance koko wannan suna sai wuya ta ƙwarai ya nauyaya akan halussan nan na bayan Allah su kira ta da wannan laƙabi mai suna Ali Anisati. Ana cikin haka, wasu suna ce mata Inyas, wasu suna ce mata Anisatin, wasu mafi yawan mutane ba su ce mata Anisati, sai dai su ce mata Inyas, Inyas. To sai aka samu wannan laƙabi ya zamanto sananne ne a wurinsu. Akan wannan suna na Anisati da masu cewa Inyas, aka samu wannan laƙabi na tambari na gidansu Shehu wanda ake cewa Inyas, Inyas, Inyas. Wani ƙauli kuma an ce a'a, akwai ɗansa mai suna Samba, wannan shine ya kamu da ciwon ido a wannan lokaci. Bayan Allah suna ziyaransa da wannan ciwo ya same sa. Ciwon nan ya yi tsani ƙwarai, yana masa zafi, yana masa ciwo. Idan an zo gaishe sa, sai ga bayan Allah suna cewa ya Samba sababbi mungin yas. Wai gaisuwan da suke masa kenan, suna masa gaisuwa a haka. Wani ƙauli an ce wannan wuri ne aka samu wannan laƙami na Inyas. Na'am, sa'an nan mun ce za mu yi zance akan karamomi na Maulana Ashe Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Saƙafan Shehu mun saba ji, to wajibi ne kuma mu nuna karamomi na Shehu da irin girmama Shehu da Allah ya yi. Amma so da yawa bayan Allah ana samun wasu ba su yarda da karama ba, suna cewa ba karama ko karama ba gaskiya ba ne. To menene karama? Abin da ake ce ma karama ana saninsa a wurin bayan Allah da manzannin Allah. Idan ya je wurin bayan Allah da manzannin Allah, sunan shi mu'ujiza, abin da yake ya gagari kowa a wannan zamani, sai Allah ya hore mu wannan annabi, sai ya ta yi akan wannan mu'jiza, shi ya samu bayan Allah tuli waɗanda yake za su shiga addinin na Islama ko su bi hanyar nan na Allah. To idan an samu waɗannan bayan Allah na annabawa a yau ba su, wannan mu'jiza nasu she ya sake riga aka ce mai sunansa karama. Menene karama? Shine abin da in zaka walakanta mutum, sai walakancin nan ya komo kanka, kai ka wahala ka taɓe, wannan sunan shi karama. Allah ya girmama ka, bai sa wannan mofin ya walakanta ka ba. A wurin waliyai ake samun karama. Idan bawa baka san karama ba, ko baka yarda da abin da ake ce ma karama ba, to ga wasu ababa da Allah ya jefa a cikin Alkur'ani, in dai wannan abin nan ba karama ba ne, to wannan abin sai koma ya zama mu'ujiza. Mu'ujiza kuma ba a samun shiga mata, ba a samun shiga kowa sai ga annabawan Allah. Allah subhanahu wata'ala da zai ba mu labari Akwai wasu matattaki guda biyu da Allah ya yabe su a cikin Alkur'ani, yana cewa wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Wannan boyar Allah ita ce Nana Asiya. Fir'auna ya azabtar da ita saboda ta yi imani. Ita ce wanda dalilinta aka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna gidan Fir'auna. Fir'auna ya rene shi, ya girma wannan gida, ya tasa, ya yi ƙarfi, ya kuma ƙare ya hallakar da Fir'auna. To kaga albarkacin wannan boyar Allah na Asiya. Duk irin shawara da za a yi a wannan lokacin, in dai abin nan ya cuci Annabi Musa, wannan boyar Allah ba za ta yadda ba. A ƙarshe Fir'auna ya halakar da ita ne, ita wannan Nana Asiya. Ta kai inda ta Fir'auna ke mata azaba, sai ta roki Allah, Allah ka tsamakar da ni daga wannan fitina na Fir'auna da azabansa, Allah ka bani gidan aljanna. Allah ya yi mata ko Allah bai mata ba? Allah ya yi mata. Ashe wannan boyan Allah, Allah ya girmama ta ne, ya sa ta yi karama albarkacin biyayyan Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala, zance na biyu har yau a cikin Alkur'ani, Allah ya gaya mana wa Maryam mabnata Imrana, wa Maryam mabnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha, fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Nanan Maryam ita ce uwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ta tasa a jago a kuma renon nan na Annabi Zakariya alaihi salam. Da ta tasa wannan boyan Allah ba ta taɓa yin zina ba, ba ta taɓa aikin banza ba, ba wani abin da wannan boyar Allah ta taɓa yi. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce saboda karamci da Allah ya yi mata, Baitul Maqdis ba a taɓa samun mace ta yi aiki a Baitul Maqdis, ta yi hidima a Baitul Maqdis sai Nana Maryam. Wannan Nana Maryam akan haka ne Allah aiki mala'ika Jibrilu ya busa zuwa ga wuyan riganta, ta ɗauki cikin Annabi Isa a cikin sakansa ɗaya, da ɗaukan ciki da haihuwa da komai da komai. Nana Maryam ta haifi Annabi Isa. Nana Maryam ba annabiya ba ce, amma a lokacin da ta haifi Annabi Isa, da ta zo da shi a wurin mutanenta, yaya suka ce, ya ke Maryamu, ina kika samu wannan ɗa? Ke ba shakala ba ne, ubanki ma ba haka ba, uwarki ba haka ba, to ina kika samu wannan ɗa? Da Ubangiji zai karrama ta, ba ta yi magana ba, sai ta nuni izuwa ɗan, fa asharat ilai, sai ta nuni izuwa gare shi. Da shi ma zai nuna a lokacin annabi ne, amma bai kai a bashi annabtan ba. Amma saboda karama da Allah zai zuna na uwarsa, sai ce inni Abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyyan haisu ma kuntu, ko wa ja'alani mubarakan haisu ma kuntu. Ka gani har zuwa ƙarshen aya, har yake cewa inni Abdullahi atal kitaba mubarak ma kuntu wa usaini bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiya. Ka gani har yana cewa ni Ubangiji ya min albarka, ya sa ni mai bin iyaye ne, ya min albarka, na albarku, na samu albarka ran da aka haife ni, da ran da zan koma ga Allah, da ran da zan yi kaza. Kowane irin abu da Annabi Isa zai yi, ya nuna a wannan rana zuwa ga waɗannan bayan Allah. A lokacin ba annabi ba ne. Me yasa yayi wanga magana? Ya kubutar da uwansa don Allah ya girmama ta, ita ma ta nuna karama. Wannan boyar Allah ta kai matsayi na karama da Allah kawo sura ɗaya dungurungum ya sa mai suna Suratul Maryam. Wannan ashe babban karama ne, ba mu'jiza ba ne. Akan haka shi karama da Allah ya ba bayan Allah, annabawa Allah ya ba su mu'jiza, manzanni Allah ya ba su mu'jiza. Su fa mutum ka duba ka tuna fa, wa'annan annabawan Allah mutane ne, waliyan Allah ma mutane ne. Da me Allah ya fallala annabawa akan wayannan waliyai? Shine da mu'jiza. Ashe a wurin karama kuma Da shi ne Allah fallala bayan Allah waliyai akan sauran mutane. Ashe ba wani abin da ke rabewa tsakanin waliyi da annabi, she wannan annabta ne lokacinsa ya ƙare, Allah ya kulle da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wilaya daga nan kuma ta fara. Ashe wilaya ita ne wanda Allah ba ya kulle ta ba ila abadil abadi. Bai yiwuwa a samu duniya ta zauna ba waliyi ɗaya wanda ke gaya ma Allah magana ya ji, kamar yadda zamanin annabawa suke gaya ma Allah zance, Allah na an san addu'o'insu. In ba don albarkacin waliyai Allah da karamominsu ba, a duniya an tashi ya daɗe. Wannan haka yake. Na'an nan kuma bayan waɗannan bayan Allah sun nuna wannan karama, Allah ya sanya wata karamomi kuma zuwa ga dabbobi. In dai ba karama ba ne ka ce min mu'jiza, Allah taɓa aiko annabi dabba? Eh, Allah bai taɓa yi ba, ko mace Allah bai aiko ta ba annabiya ba. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Suratul Nahli aya 62 mai Allah ke cewa? Yana cewa: auha rabbuka ila nahli an ittakhizi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamaratin fasluki subula rabbiki zulala yakhruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nasi inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Wannan zance zance ne mai girma ƙwarai. Allah ya girmama kuɗan zuma, ya yi mata horo har ya ce wai yana aiken wahayi zuwa gare ta. To aiken wahayin nan mala'ika ake aiko mata ko dai ba mala'ika ba ne? Ina tambaya malumma. Mala'ika ne? Wai ana aiken wahayi zuwa gare ta. Shi kuma mun san wahayi Allah na aike ne zuwa ga annabawansa, ya yi aike zuwa gare su. To ga wannan kuɗan zuma, Allah ya ce ya yi aiken wahayi zuwa gare ta, ke riki gida amma a cikin duwar watsu, a cikin gida, kan dutse ne, kan gida ne, ina ne, ko ina in kin ga dama ki je ki riki gida a wannan wurin. Idan kin tattara, ƙarshe Ubangiji yana cewa a cikin wannan abin da za ta yi tsaka na zuma, wallahi sun matalla wai akwai waraka amma zuwa ga mutane. Gashi dabba ta saka gida tsakan zuma, akwai faran zuma, akwai jan zuma, akwai ainihin gulli na zuma. Da Allah ya yabe ta, ya gwada mata yadda za ta yi duka, ya ce a cikin shi akwai waraka ga mutane. Wannan kuma tabbas zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an samu wani bawan Allah ya kai karan ciwon ciki, ya ce cikinsa yana ciwo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka sha zuma. Ya je sha zuma, Annabi ya ce yaya? Ya ce ciki bai bari ba. Annabi ya ce mai ka sha zuma. Ya je sha zuma, Annabi ya ce yaya? Ya ce ciki bai bari ba. Annabi ya ce sha zuma. Wannan bawan Allah ya je sha zuma, ya sha zuma, ya ce yaya? Annabi ya ce ciki bai bari ba. Ya ce kazzaba batnuka, cikinka dai ya yi ƙarya, amma Allah ya yi gaskiya. Tunda Ubangiji ya ce fihi shifa'un linnasi, akwai waraka na mutane a ciki, ba za ka sha da niyan waraka ba ka warke ba, sai dai in baka sha da ikhlasi ba. To dabba ne Allah ya mata aikin wahayi. Wanga in ba karama ba ne menene? Ba mu'jiza ba ne. A cikin Suratul Namli aya 17 Allah ya nuna karama na wata dabba, inda yake cewa wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzauna hatta iza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu idkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan boyar Allah ita ce tururuwa. Tururuwa ta yi zance ne ba da Annabi Suleiman ba, da ‘yan uwanta tururuwa. Jam'in tururuwa ta yi zance da su, tana cewa ga Annabi Suleiman can da zuwa da shi da rundunansa, abin da ya tara aljannu da mutane da kuma tsuntsaye da sauransu. Ku yi maza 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 ku shige a cikin gidaddajinku ku ɓoye, Mu duka mu shiga. Wannan ita ce sarauniyansu, ita ce shagabanyansu. Suka ce mata, a'a, bayan muna shan iska ga zafi, kin ce ga wani annabin Allah zuwa, to mu tsaya mana mu gan shi ya gan mu. Ce a'a, ku shiga. Me yasa? La ya'lamannakum Sulaimanu wa junuduhu. Da Annabi Sulaimana da rundunansa sun zo wannan wuri su tattake ku, su murje ku, alhalin ba su sani ba. Kaga zancen tanga da ƴan uwanta tururuwa, wannan karama ne. Amma da zancen nan ya ciru, iska ya kai mu Annabi Sulaimana, she zan mu'jiza gare sa. Me Allah ya ce? Fatabassama dahikan min qawliha. Fatabassama hali kaunihi dahikan. Annabi Sulaimanu yayi murmushi a halin kasancewansa yana mai dariya, yayi dariya yana mai murmushi, amma daga zancen wannan tururuwa. Me yasa? Don ya ji abin da ta faɗa. Wannan tururuwa ta nuna karama, ko ba ta nuna karama, malam? Wannan karama ne, ba mu'jiza ba ne. Allah na son ya gaya maka shi ne sarki ɗaya, duk abin da ya yi naka ne yadda. Tsakaninka da Allah ba wani abin jayayya sai dai yadda. In ka yadda, bukatanka ya biya, in baka yadda ba, ka yi jayayya da Allah. Don hadisul kudisi yana ce mana, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake matsoyi na maɗaukaki kaman Shehu Ibrahim, to wallahi na ba shi dama ya fito ya yaƙi da ni, ni Allah. To in ka iya yaƙi da Allah, sai ka kama. Na'am, wannan zance kuma kaga Allah ya kawo zancen mata, ya kawo zancen dabbobi, ya kawo zance daban-daban daban-daban a cikin Alkur'ani, suna da yawa. Waɗannan duka karamomi ne, ba mu'jizozi ba ne, don ya nuna maka gobe an samu irin haka zuwa ga mutane. Sai sa ba wani abu ne wanda yake bai ban mamaki ba. Dan haka ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake zance a cikin diwaninsa, yake cewa duk wanda ya yarda karama, ya yarda da ni, to zan gaya maka wani zance, amma na samu izini daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda Shehu Ibrahim ya yi zance yana cewa dukkan wanda ya yi magana ba tare da izini ba, mai shin na ya yi ƙetare iyaka, ya kai kansa zuwa ga halaka, ya kai kansa zuwa ga nisanta ga barin rahaman Allah. Wannan ba daidai ba ne. Shehu yana cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adi.
حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال بغديا.
Jazakallahu khairan ya malakilin. Shehu na cewa halaftu, na yi rantsuwa da wallahi tallahi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa. Yace yaminan, rantsuwa na ina tabbatar da shi, ina akkada shi, ba shakka ba kafara ba insha Allah. Innahu, ma'ana innani, innahu damiri dai na sha'ani yanda yake, ana Ibrahimu, ni wanga Ibrahimu dan Abdullahi, ahadun mutum ɗaya, la yuhibbuni, ba Allah ya katartar da shi ya so ni ba, wallahi suwa as'adin, shi dai mai daɗin kai. In kana da daɗin kai, kai ka kai fadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a yafe maka zunubinka, ka zama ɗan aljanna, to Allah ya sa so na zuwa ga zuciyanka, ka so ni kuma hakikanin so. Sai aka ce ma Shehu, to wanda ya ƙi wuce wal aksu, sunkuyan wannan mai daɗin kai, hali kaunihi buguliya alayya. In ka samu mutum halin rayuwansa bai da komi sheki na. Allahu akbar kabir.